Sai dai gashi na zo shi mijin naki baya. To yanzu ya za a yi? Ba komai, yanzu sai ki gaya masa. Eh, tafiyar ne dai da Masa'udu ya shirya. Za dai mu tafi gaba ɗaya. So insha Allahu dai in mun dawo sai ki gaya mai na zo dai baya nan kawai.
A mota ku tafi ko a jirgi?
Da za mu tafi a mota ne, bus ce mai kyau za mu tafi mu tara insha Allah. Eh, duka ba za mu tafi. Amin, amin.
Eh. Eh. Ka gani? Wato shi kaga ba dan gidan ba ne ba.
Ba dan gidan ba ne.
Ba dan gidan ba ne kawai, tinƙaho yake da gidan kawai, daga takama da gidan a matsayin kamar shi ma dan gidan ne. Yanzu gashi kai ka koma kuturu ƙarfi da yaji. Gashi kana gani to ba saboda Allah.
Kaga lafiya ta kalau. Yanzu dubi dan Allah yanda ya mai da ni, Allah ba ku mu samu. Ni da bakin ciki na dama a ce hagu ce da da sauƙi, amma dama da ita nake komai, duk wani cika maki na tsari na dan adam dama ce a gaba. Dan Allah dubi.
To ga Aliyu.
Ai shine.
Shi kuma Aliyu yanzu halin da muke da shi a cikin gidan nan, yanzu yana mutum da an jima kaɗan sai ya zama ba mutum ba kuma. A haka muke ta faman zama muke ta haƙuri.
Gaskiya ne, yanzu kamar karuwar da aka samu jiya, tattabaran nan ta haifi katon saniya, kuma na duba gidan bikin nan gaba ɗaya sai taron tururuwai. Ka gani?
To haka fa ake zama. Haka yanzu ya koma.
Ai kaji.
Oh, likita ko? Eh, a za a kai shi likita. Ai nan duk wai hanyar samun sauƙin ce na aka fara ɗaukowa. Za a kai shi gurin likita.
Ni na gode Allah wallahi. Allah na gode maka. Ni ina ji ina gani kuma ina faɗa.
Kuma ba ku sani ba. Kuma maganar Masa'udu kuke ba.
Eh, ka ga ya dawo ko?
Yawwa.
Ka gani?
Masa'udu na san tun muna yara ba wani abu ba ne Masa'udu yake bakin ciki yake da rufin asirin da Allah ya mana. Da kuma an yi magana sai ce wai shi ma kafarsa ta guntule, wai shi ma kafarsa gashi na ta abu ba. Kuma ni na san cewa bakin ciki yake da Allah ya rufa mana asiri ya ba mu dukiya. Ku gane fa mutumin nan ya ɗauke mu ya kai mu ƙauye. Yace duk 'yan ƙauyen nan su aje kuɗin su su zo mu tafi, wai za mu je Kwatano, mu je ina ne mu ɗauko mota. Muka je muka ɗauko mota. Ji ba abin da ya faru.
Kai daidai ba shi ka
Ƙarshe ne.
Abin da ya faɗa.
Daidai ne, daidai ne, ishiru cool down kaka bauɗe.
Mota
Daidai yake faɗa. Kaji kuma hai.
To bari abin da ke jin gaya maka. In yana muku wani maganan wani wai kafar shi ɗaya kafa wani waye waye. Shikenan. Ni zan yi hanyar da ita kanta mai kyan za mu kama ta mu kare ta mu cire, in ya so shi ma ya zama gaba ɗaya na kasta.
Ai ni dai na ɗau alƙawari. Ai zuri'ar su ma gaba ɗaya. Zuri'ar su gaba ɗaya sai na ga bayan su. Kuma na ta cusa su a cikin hali na bakin ciki kamar yadda na samu kaina.
To ai kai kamata ka raka shi Aliyu.
Babu abin juyayi ga falken da ya hangi zuma a bushiyar ɗorawa. Ba kasafai in ta haɓaka ƙarin take saruwa ba. Ɗaukan fansa kuwa ga mafanshi ibada ne.
Ai ban yi zaton jahilcin Balama ya kai ta kai bakinta kan dusan gaban kura ba. Rami ce ni fa ban juri zungura ba. Wallahi wallahi ki tashi ki bar gidan nan. In ku ba haka ba za ki gwammace shiga murhun tsohuwa mai tsatsa a hanci.
Wallahi tallahi ki bi ni a sannu. Ko in baje kolin dattijon ƙauye wanda yake.
Kai saurara, ya ishe ki haka. Na riga na yi zurfi da rashin mutuncinki. Tsawa a bayan bebe kuwa gara babu da ita. Matar aure mai kama da gillu ko shakira.
Ai ka ji dambanci da ƙauyancin yanzu me abin kushe a nan in bai gargajiya ba.
Kwarai kuwa babu ja a cikin maganarki. Amma ina ganin ki hanzarin barin nan don kuwa ganin ki yana tuno min da kasagin mijinki da ya dakusar da tauraron zuciyata, kuma wallahi ido na idansa sai uzuri.
An zo wajen sai yanzu kika zo kan muhalli shahidin magana. Wallahi in a yanzu zan ga Mas'ud sai inda ƙarfi na ya ƙare. In ya zo kuma ki gaya masa in har ya haifu kuma ya ji zafin magana da na gaya masa ya bi ni har muhalli inda nake. Kin ji ki samu da saƙon.
Alaikum salam.
Wai me yake damun kai nake ganin kwana biyu kawai sai an kai shi?
Ba komai.
Da kuma mana.
Ai tunda na gaya miki ba komai ba.
Akan wannan duwa da Allah. Dan Allah ka haƙuri. Ka daina yawan tunani, ka sani Allah ne shi ya dora ma kuma shi zai yi maka. Dan Allah ba so kana yin wannan tunanin. Cin abinci. Ka daina shan ruwa. Duk wani abu na lura ka daina. Dan Allah ka haƙuri. Me isa haka dan Allah? Ka sani fa dora ma kuma shi zai yi maka.
Wannan accident da na yi, kamar yadda kika faɗa, na san daga Allah, kuma ba na taɓa tunanin wani abu na ɓangarensa. Na dai riga na sani cewa dole ne duk mutumin da yake da cikakken lafiya ya kasance ya ragu ya nakasa ta wani ɓangare, dole ne in ya tuna ba zai taɓa jin daɗi. To amma wannan ba shi ba ne yake takura ma rayuwa. Wannan babu wani abu, akwai dai kawai abin da nake ji. Saboda haka ki koma kawai ki ci gaba da aiki ki, ba wani abu.
Nina. To dama ba wani abu ba ne yasa kika ga na zo na same ki a nan gurin. Illa shine ina so ne in jaddada miki. Ya kamata a ce yanzu mun san abin da muke yi. Mu gane cewa dukkan mu ɗaya muke. Kuma mu zama tsintsiya maɗaurin kuɗi. Irin rigingimun da muka yi ta yi a da tun can baya a riga bai kamata a ce mu zo nan cikin birni muna yin shi ba. Ya kamata a ce kin haba Nina, ki tuna fa tare muka taso, tare muka yi komai, kowa yana jin sha'awar mu, ana ganin mu, ana kowa dai yana muna burge shi irin abubuwan da muke, har ake kiran mu tagwayen mata. Bai kamata a ce kuma yanzu mun zo mun saka junan mu da haka ba.
Ke tsaya, tsaya, ba tagwayen mata ba, yanzu ɗaiɗaikun mata muke. Ki tsaya ki ji, ni fa tsakanin ni da ke ko ba ni ba ke ba mutunci tsakanin dangina da naki, ba jituwa. Mu zuba ni da ke. Ai ke inda da mutunci ko mai Mas'uda yake da shi ko mai mallaka a duniya bai kamata a ce ya ce yana son ki amsa mishi kina son shi ba, har ki zo cikin gidan nan ke kishi da ni. Dan haka kar ki raga min, kan na raga miki, ba mutunci tsakanina ni da ke.
To ai kasancewar da muka yi tun muna yara a tare shi isa har kika ga na yadda an kawo ni cikin gidan nan, saboda zumuncin mu ya ƙara ɗorewa, mu ƙara ganin junan mu da daraja da martaba. Ba mun je ba mijinki fa ba zuwa ya auro miki bare ba, kin san da na san ki ƴan uwan juna kaman ciki ɗaya muka fito. Me za a ce kin tashi hankalinki? Ai bai dace ba.
Kuma daɗin daɗawa fa nina, rana ɗaya aka auro mu aka kawo mu cikin gidan nan, rana ɗaya aka yi bikin mu, rana ɗaya aka yi komai da komai, ba wacce ce ta riga wata shigowa ba. Kin ga ai ban ga abin tashin hankali a nan ba.
Ki rufa kanki asiri dai, kuma ki kama kanki kafin ya gudu ya baki. Ai zaman lafiya kin ga mutuncin mu ya koma tsakanin ni da ke ko, to sai da in ɗaya ta bar wa ɗaya mijin.
Mana saboda Allah ya bamu dukiya fiye da tasa, ya je ya ɗauko wani business ɗin da bamu san da shi ba, ice a zo a yi. Muka yadda da shi, muka tashi muka tafi yin business ɗin nan, ya je ya barar da mu da gaba ɗaya a mota aka raunana.
Aliyu, ni abin da nake gaya ma kullum, kai fa ka ma yi sa'a da Allah ya sa ta kare maka a haka. Ka fahimta? Yan uwanka da yawa kana ganin irin halin da suka shiga a bisa wannan hatsari. Kuma kuna sha gaya muku, Masa'udin nan da kake ji da gani, babu abin da ya haɗa shi da sarauta, shi fa ba ɗan sarauta bane. Shige ya kawai ya je ya shige musu, ya je kankame, kuma ya zama kamar shi ma ɗan gidan da ba kuma ɗan gidan bane. Ka kwantar da hankalinka, kar ka zo ka damu kanka, ka fahimce ni? Kwantar da hankalinka.
Haba.
Ba komai, ka riƙa ba zuciyarka haƙuri.
Haba. Shi yasa na gani lokacin da akuyan nan ta daki ginin nan ta shiga, ta samu hantan nan a ciki, ta taba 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 shi, sai na ga majina ta kwararo ta kwararo ta kwararo, da taya ta taba sai fu kwane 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 sai dararam, sai aka yi accident. Kuma saboda Allah da Annabi daɗi, sai gashi aka zo aka samu, saboda tsabar ba a san mutane, dan motar dutse ta lalace, akuyoyin jama'a su zo samu su hau motar jama'a su cinye musu saboda ba su.
To shikenan, kwantar da hankalinka.
To. Dadi.
Na?
Takalmin majina.
Shikenan, bari za a siya, za a siya.
Yaushe?
Ba komai, gobe zan sai maka, zan sai maka.
To, na ga aladen nan na taɓo.
To.
Eh, gonar malam ɗin nan, na ga ya shiga yana nema ya masa ɓanna, duk karafan nan da ya shuka, duk gaba ɗaya zai biya tattara zai cinye masa su gaba ɗaya.
To shikenan, kwantar da hankalinka. Masa'udu. To lalle kan babu shakka, babu shakka Masa'udu da shi da iyayensa da kuma dukkanin abin da ya mallaka, sai na halaka su, sai na batar da su, sai na nuna masa cewa tabanin da ya yi taɓa rayuwata, ni ma sai na taɓa shi. Aliyu.
Raken ya ki faruwa.
To na ji, aje raken shi kenan, aje mu shiga ciki, tashi.
To, Tsahare, imaninki da natsuwarki cikin halin da kika samu kanki na jarabtar Ubangiji, shi zai tabbatar da imaninki a gare shi da kuma mutanen da suka zuba miki ido a kai.
Ai hakan yasa nake kau da kaina da irin abubuwan da ake min a gidan nan gogo. Don ta kowane ɓangare ba daɗi nake ji ba.
To ai dole ne ki tsinci kanki a cikin irin wannan hali, ba dan ko ba ne da kafafuwarsa guda biyu. Yanzu kika ga ya dawo irin haka, kafa ta dawo guda.
Ba dole duk wani magana da zai fito daga bakinsa mara daɗi ya gaya muku ba? Kuma kar ki ɗauka ke kaɗai fa kila ike gaya ma wannan magana. Kin ji ka?
To ai Gwaggo, tun kafin wannan abin ya same shi ni na kaman ya fi son ni na. Amma ni kuma na tabbatar mishi da cewa in dai har rai da jini suna yawo, ba zan taɓa kawar da abin da ke zuciyata ba.
Ashe ba ki da kunya? To tsaya in gaya miki. Kin san Fulani an san su da kunya, da kara, da mutunci. Kada na kuskura to mi fuɗɗita mi nana a wolwi iro ka haala ka. A nani ka? A nani?
Dan Allah ki haƙuri, ba zan ƙara.
To daga yau kan ƙara ji. Kin ji ka?
Ni kam wannan abun ma har kunya yake bani wallahi.
Kin ji ki Nina. Yau ke kam meye abin kunya ga amre? Ke da zaki raye sunna. Ai ban ga abin kunya ga arme ba kam.
Ashe kin iso? Ayya, sannu. Yawwa. Ba yanzu baki gama kankare kankaren nan ba? Nina, na ce ba? Ni wai shin yaushe ne a bukin nan naku ne?
Saura sati 2, Goggo.
Sati 2?
Yau ma zai zo zance.
Allah sarki.
Da yake kin san muna da 'yar dangantaka da shi. A nan gidan kakanni na yi karatu ba. To shi da aka bashi jari sai kuma can gari.
Allah.
Sai ya samu arziki.
Kin ga ita ma Tsahare. Saura sati 2 ai bukinta. Kin ga shikenan sai a haɗu a rukuntsumi buki.
Kai Goggo, ni kam na fi kowa farin ciki.
Kin ga birni za a kai ta ita ma.
Eh.
Ke ma birni?
Eh.
Kai, wannan abu yayi daɗi.
Gaskiya dai kam Gwaggo, ni ma ina cikin farin ciki. Kin gani dai kam mun tashi tare a rigar mu tare. Kuma gashi za mu yi arme tare.
Ƙwarai kuwa.
Za mu tafi shan cikin birni, nawa ɗan birni, nata shi ma ɗan birni. Kuma ni ma da yayi min bayanin cewa da ba shi ga komai. Yanzu Allah shi bashi arziki.
Ai haka abun Allah yake. To.
Kai, amma na fi kowa farin ciki, goggo. Allah, ni da ita duk mu je birni mu yi auren mu, mu huta da riga.
Ku a can. Kin ji wani abun tsiya. To shi ruga me ya muku?
Ashe kowa ya bar gida fa.
Gida kam ta bar shi, goggo.
Tsahare, ya kamata ashe gobe mun koma gida. Saboda kin ga kar Baffa ya ce mun zo mun zauna ba mu koma da wuri ba.
Ha, da Allah ke kuma wallahi kin cika wani abu. Yanzu ita Nina in ta je gidanku ko maganar tafiya tana cewa za ta tafi? Ba ta tafiya, kuma ba ta cewa ga wani abu ko ta daɗe ko wani abu, a'a, karki haka. Shekaran jiya nan fa suka dawo daga gidan sarki. Ki bar su mana yanzu su ɗan ci tuwon gida tukunna. In ya so sai ku tafi. A'a.
To ni kam gaskiya ba ni komawa walla. Yau idan Nina ta zo gidanmu takan yi sati 4 ba a cewa komai, ba a cewa ta koma. Sai ni kam kwana na nawa ashe in koma, gaskiya ba ni komawa.
Gaskiya kam inda Baffa ne wala komai wallahi. Ai wajen ba nisa ne da shi ba, sai in je in same shi in gaya mishi cewa za ku ƙara sati ɗaya.
Iya hakkilo mana kai ba
Ajo, idan Allah ya ba mutum haihuwa, kowace iri ya bashi, alhamdulillah.
Wallahi an gode Allah.
Amma ran da duk Allah ya sa kika haifi namiji, nagge, nagge, nagge.
Nagge nawa? A'a. Kai, sannunku da zuwa. On ngarti? Kai, sannu moɗon. A'a. Kai. Kaga yaran nan? On codayi na abakuru?
Wallahi min codayi.
On codayi? Kai, ko waɗi?
Min coodi.
Ko mantawa kuka yi dai? Ai da kun siyo mana ɗan abakurun ma dai mun ɗan yi abun nan mandako. To shi kenan. Kai, malam. Yaran nan kaga irin kulluwan shakuwan sun nan? Allah dai ya bar ku tare. Allah ya taya ku riƙo. Allah ya kaɗa fitina a tsakaninku, kun ji?
Ni fa na ce Baffa, zumuncin da yake tsakanin Tsahare da Nina har ya wuce wanda yake tsakanina da Tsahare. Kaga kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, amma shakuwansu ɗin har ya wuce yanda muke ni da Alawiya.
Gaskiya ne kam.
To ni dai sai dai in ce Allah ya bar ku tare.
Amin, amin.
Nina, ni kuma abin da nake so da ke ko? Kin ga nan gidanku ne. Tsahare kuma shan gidansu ne. Ku zauna lafiya, ku zauna cikin yarda da aminci da juna har abada.
Allah ya sa haka.
Kin ji ko? Yawwa, Allah ya muku albarka.
Ni kam Baffa ka gani ko? Ko da in na yi aure, zan iya ba Nina yaro na ta tafi da shi ta riƙa shi.
Cewa ne Baffa, idan zan koma za mu koma da ita, saboda za mu je can gidan sarki.
Wuro Lamiɗo?
Gidan sarki?
Gidan sarki? Wa kaga Tsahare idonta a gidan sarki. Ikon Allah.
Ya aka yi ne, ya aka yi ne? Kada a cire shi fa tun yana ɗanyensa.
Malam, duba nake.
Ki daina saurin duba abu da wuri, a daina masu saurin.
A'a.
A'a, ga Tsahara.
Barka da zuwa.
Tsahara, ko yan ne wannan ka ga ni?
Sannu da zuwa.
Yawwa, ina yini?
Ina gajiya.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Wai kin ka ina, kayan na gida ne?
Suna can gida na aje.
To.
Dama na zo ban ga Nina ba, shine na ce bari in taho
ko tana. Yo.
Kaji.
Nina ai tana can wurin kawu Galadima ba?
Na ku jima ban je gidan Galadima ba.
A'a ba.
In yana yi mana wasan nan daɗi nake ji.
Au, Allah sarki.
Yanzu kin ga yadda za a yi. Ki je gida. Ki je ki ci abinci. Tuwo ne yana nan miki na dawa, kamar na san za ki zo.
Abin naki. Waken da wake an sa wake. To, to. Da wake.
Ai daga cikin gida nake.
Sanda.
Aka ce baka nan kana gona, shine na biyo ka gona.
To ki dan tsuguna man ko?
Au. Ai daga ganin yanayi na ka san ba tsuguno ne ka ne ba.
In ce ko dai lafiya?
Lafiya kalau. Kuma ba lafiya ba za ka ga mutum yana tafiya har yana furta kalami da bakinsa ba. Sile, zuwa ne in karanta maka abin da baka tunanin mun sani.
To.
Yau ka san mun sani. Yaudara, cin amana, zamba cikin aminci, ha'inci, duk kun mana. Da ke azalumai ne ku, abin da kuka gada tun kaka da kakanni. Shi isa dama kuka liƙa yarku ta mane da yarinyar mu dan ta ci mana amanar mijin da za ta aura. To billahi azimu zuwa ne in gaya maka ta Allah ba taku ba. Kuma ni in dai har ni ce. Wannan auren ba dai yau za su tare a gidan ba? To ni kuma in dai ni ce na zo in sanar da kai cewa wannan zaman ta a gidan ba zai yiwu ba. In kuma ya yiwu, ni ba ni ba ce. Macuta, maciya amana, mayaudara.
Mu ne mucutan?
Ah, to kuma na nawa an ce da tsuntsu ya sunansa. Ai cuta lahu ta tabbata a gare ku. Ehe.
To idan wannan shine cin amana a gurinku, to an ci amanar.
Kai!
Yarinya ta ga wanda take so, ni kuma na gamsu da shi na bashi. Me abin wani cin amana anan da wani gwagwama numfashi da kika zo kina yi?
Ni dai na gaya maka kusan da sanin ku wannan abu ba yiwuwa zai ba. Kuma kai Sile, ka san ni ba sanin shanu ba. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, na faɗa ƙarya kake. Ƙarya kake, an faɗa ƙarya kake.
Ni dai? Ni ne nake ƙarya?
Eh. Ni ka wannan?
Eh, na yi miki.
Ƙarya ne.
Ki je ki tura wanda ya isa dan ubansa shi ma yanzu in masa fiye da yadda ne miki.
Wallahi ƙarya ne. Ni kaɗai gayya ce, ni ce mai tashin gari duk girman sa ballanta na ƙauyen ku.
To in zo in ga gayyar, ina jiran gayyar ta zo.
Wallahi ina so ka sani cewa sai na tada bala'i abin ni na zo na tada ƙauye.
Ki turo wani wanda yake jin ya isa ya zo nan umar fiye da abin da ne miki.
Ai ka sani ni kaɗai gayya ce, ba sai na turo maka ku wani kowa ba. Kuma wallahi ina so ka sani tsautsayi, asara, masifa, bala'i, tashin hankali, kada Allah ya kiyaye su a garin nan.
Tsautsayi da masifa da kata'i duk akan ki zai kare da ke da zuri'arki.
Mu zuba ni da kai.
Allah ba zai kiyaye ba.
Wallahi tallahi mu zuba.
Dama fulatancin banzan kenan, mu Fulani ne na asali. Kuma duk da muna ƙauye, a ƙauyen ma mu ba jahilai bane, maguzawan banza, maguzawan wofi. To ciki ɗaya suka fito? Ko zina aka yi? Aure ne na halak. Me wani cin amana? Jahilai ba ku san komai ba da ƙiƙai. To in ga bala'in a nan, ai Allah ɗaya ne dai. Wanda ya raba shi kuma shine banza. Allah ɗaya ne kuma ba zai yadda a yi mana wannan abun bisa an zalunce mu ba. Sha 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 ba gidajiya jahila.